Barkanka da shigowa Kundin Malam TV. Idan yau ka fara ziyartar wannan channel mai albarka, domin samun cikakken sirrika da muke saki, ka danna mana subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, yadda daga zarar an ɗora babban sirri za a sanar da kai. Mun gode.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. A yan uwa, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan sabon bidiyo namu mai albarka, da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. Albarkar da ke cikin wannan rana Allah ka sada mu da ita, dukkan shari Allah ka kiyaye mu ya sai da sadati. A yan uwa, yau na zo muku da wani babban sirri mai albarka. Ina fatan insha Allahu za ku ji daɗin sa wannan sirrin in dai fannin mallaka ne. Wannan sirrin fannin mallaka ake amfani da shi mace ko namiji. Ina namijin da yake ta neman budurwa, yake take ta mai wulakanci iri daban-daban, ko kuma kana da mata ka kasa samun zaman lafiya a cikin gidanka, watan wajen haɗin kai na zamantakewar aure. To insha Allahu ka yi amfani da wannan sirrin, in dai muhibba kake nema za ka samu. Ina macen da ita ma mijinta yake wulaƙanta ta, yake yi mata abin da ya ga dama, ke ɗaya ce a cikin gidan dan baya son ki ko kuma makamancin haka, yake muke wulaƙanci, ba kya ganin abubuwan da ya dace, baya kula da ke yadda ya dace, ba kya samun haɗin gwiwa wato wajen zamantakewar aurenku. Kina zaune a cikin gida tamkar kina zaman a cikin ƙaya. To insha Allahu ki zo ki yi amfani ke ma da wannan sirrin mai albarka, ko ki yi da kanki ko kuma ki sa a rubuta miki, duk yadda aka yi daidai ne. Insha Allahu za a samu nasara cikin yardar Allah. In Allah ya so ya da. Ina kuma mutanen da kake ɗan uwa almajiri wanda kake aiki na makaranta, ana kawo maka irin ayyuka na mallaka fanni daban-daban, samun muhibba na soyayya ta fanni daban-daban, ko kuma wani ne yake so ya mallaki wani ubangidansa domin samun alkhairai a wajensa, domin duk abin da zai aiwatar ya dinga sanar da shi, ko kuma duk abin da ya tambaye shi ya dinga bashi a kowane lokaci. To dan Allah ka zo ka yi amfani da wannan sirrin, insha Allahu buƙatar ka za ta biya. In Allah ya so yadda kakar ka za ta yanke saƙa da izinin Allah. To yadda ake amfani da wannan babban sirri mai albarka, sirri ne mai sauƙi wajen aikatawa, ba shi da wahala wajen wato yinsa. Ana samun wato takarda ko kuma a rubuta a allo. Bari mu fara bayanin na rubutu a allo, sannan sai mu zo mu yi bayanin rubutu na takarda. Wannan sirrin yadda ake, idan za ka rubuta shi a allo, za ka samu allo, sai ka samu tawada da alƙalami, sai ka rubuta Fatiha ƙafa uku amma juyayya. Abin da ake nufi da juyayya, idan muka ce juyayyar Fatiha, za ka fara rubuta gairar maghdubi alaihim waladdallin zuwa Fatiha. Misali, gairar maghdubi alaihim waladdallin, siratal ladzina an'amta alaihim, ihdinas siratal mustaqim, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, maliki yawmiddin, arrahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin. Kaga ka kawo Fatiha a juye kenan. To haka kai ma za ka rubuta ta. Kamar yadda idan za ka rubuta Fatiha sungul, za ka rubuto ta daga alhamdu, gairil maghdubi alaihim waladdallin shine ƙarshe. To ita ma haka wannan za ka rubuta ta ƙafa ukun nan, ya zamanto alhamdu shine a ƙarshe. Ƙafa uku za ka rubuta. Ina fatan an gane bayanin nawa. Idan ka rubuta ta ƙafa uku, sai ka zo ka rubuta wannan hatimin mai albarka. Idan ka rubuta wannan hatimin mai albarka ƙafa ɗaya, sai ka samu inda aka sa rijiyar nan ba a sa komai ba, a nan a sama, idan kai ne da kanka kake rubutun, ko kuma ke ce da kanki kike rubutun, za ki rubuta sunanki a sama, sunan wanda za ki mallaka a ƙasa, ko kuma za ka rubuta sunanka a sama, sunan wacce za ka mallaka a ƙasa, ko kuma sunan ubangidan naka da za ka mallaka a ƙasa. Haka za ka yi wannan rubutun. Sunan wanda za a mallaka ya kasance a ƙasa, sunan wanda zai yi mallakar ya kasance a sama. Haka ake wannan rubutun mai albarka. Shikenan da ka rubuta sai ka wanke, in ka wanke shikenan sai ka sha. To insha Allah in dai kai haka tsawon kwana uku, za ka yi mamaki cikin yardar Allah yadda Allah zai baka muhibba a idanun wannan mutumin da kai wa wannan aikin, ko kuma idan wannan wacce kai wa wannan aikin cikin yardar Allah. Yadda ake amfani da shi kuma ta fannin yin wurdi, saboda 'yan uwa almajirai wa'ansu da dama za a baka aikin amma ba a garin ake ba, wani ne zai kira ka da wani gari ya gaya ma buƙatarsa. To yadda za ka yi wannan aikin, tunda kaga ba a tare kuke ba, ba zai yiwu a ce ya sha ba. To ana samun takarda ne, farar takarda mai kyau. Farar takarda ba irin wannan ta rubutun boko ba, a'a, farar takarda wadda ake ce mata holama. Idan ka je wajen 'yan koli suna nan suna sai da ita. Idan ka same ta za ka rubuta wannan hatimin mai albarka. Idan ka rubuta shi sai ka zo ka rubuta wannan Fatiha ɗin. Da farko za ka rubuta wannan Fatiha ɗin dai kamar yadda ne a bayani a baya, sannan ka rubuta hatimin ƙafa ɗaya.
Sai ka sa sunan kamar yadda muka yi bayani dai a baya. Shikenan sai ka naɗe wannan layar. In ka naɗe wannan layar sai ka ɗaura ta a jikin carbi. Kullum da daddare ake wannan aikin. Za ka yi wuridin Fatiha juyayya a ƙasha 1111 tsawon kwana 3. To insha Allahu in dai ka yi haka za ka ga abin da ake buƙata cikin yardar Allah. Za ka samu wato muhibba da farin jini a idon wannan wadda ka yi wa aikin. Idan wato saka aka yi, insha Allahu za a kira ka cikin ƙanƙanin lokaci a ce maka an samu biyan buƙata akan wannan aikin da kai cikin yardar Allah. Dan haka 'yan uwa, Allah ya ba mu nasara ya sa mu dace. Allah ya taimake mu a cikin lamuran mu, ya ƙara mana jagora, kuma duk abin da muka sa a gaba Allah ya sa mu ga mun yi nasara a cikinsa. Dukan masu nufin mu da mugun sharri da mugun nufi da masu wato neman mu da alkaba'i, Allah ka kiyaye mu da su bijayi sayyidi sadati. Allah ka tsare mu da tsarewarsa, Allah ka rufa mana asiri, ka kare mu, ka kare addinin musulunci, ka ɗaukaka mu, ka ɗaukaka addinin mu bijayi sayyidi sadati. Don haka 'yan uwa, kar a manta a dinga yin sharing ɗin wannan bidiyoyika da muke saki domin su wa'ansu 'yan uwa su amfana, domin duk abin da ake na alkhairi yana da kyau a ce yana yaɗuwa a sassan duniya daban-daban domin 'yan uwa su gani. Kai ka ɗauka, ka yi amfani da shi, ka ji daɗi, ka ba wani ya yi amfani da shi ya ji daɗi, to fa duk godiyar da ya maka, to kaga kai ma kana da kamasho a cikin wannan duk addu'ar da ya yi. Dukkan addu'ar da ya yi. Domin duk abin da muke bayarwa muna ba da shi ne lillahi billahi fi sabilillahi, kuma ba ma rage wani abu a cikin sirrin da muke bayarwa ko da da ƙwayar zarra. A yadda muka same shi a haka muke bayarwa, kuma a yadda muke aiki da shi a haka muke faɗansa. Sai dai kawai abin da muka sani guda ɗaya shine idan wani ya aikata sirri bai samu nasara ba, wani zai aikata kuma ya dace. Domin ba kowa tauraron sa ya zamo ɗaya ba. Kar ku manta cewar taurari kala-kala ne. Akwai wanda taurarinsa nari ne, akwai wanda taurarinsa ma'i ne, akwai wanda taurarinsa ga su nan da dama dai, taurari guda huɗu, kowa da irin taurarinsa. To kai kana da taurarin ma'i, ka zo wajen da taurarin da suke wajen nari ne, kaga aikinka ba zai taɓa tashi ba kenan. Hakan ne ya sa muke ba wa 'yan uwa shawara wato guda ɗaya. A duk lokacin da za ka aikata wani aiki ko kuma inda kake yin aikin nan, ka yi aiki, ka yi aiki, ka yi aiki bai tashi ba, to yana da kyau a ce ka samu wani ibɗali sihir na koran aljanu wanda za ka yi amfani da shi. Insha Allahu za mu kawo muku wani babban sirri mai albarka na koran aljanu daga wajen aiki ko daga cikin mace ko daga cikin koma waye, kai ko da a ce ya aure ta ne, ita aljani ya auri mace, insha Allahu za mu kawo nan ba da daɗewa ba.